الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna yinin Talata, 5 ne ko 6? Eh? 5. 5 ga watan Ramadan. 6 ko? Yawa. 6 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijiran Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Wannan ya zo daidai da 28 ga watan 3, shekara ta 2023 miladiya. Kamar yadda aka saba a cikin wannan wata mai albarka, muna gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma don raya wannan wata da karatun Alkur'ani, da kuma raya wannan masallaci mai albarka da karatun Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata mai albarka. Idan ba manta ba, a jiya mun aje karatu a ƙarshen aya ta 46 a cikin Suratu Fussilat. Da haka a yau, insha Allahu ta'ala, za mu ci gaba akan aya ta 47. Aya ta 47 a cikin Suratu Fussilat. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إليه يرد علم الساعة وما تخرج من ثمرة من أكمامها وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه. ويوم يناديهم أين شركائي قالوا آذناك ما منا من شهيد.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ci gaba da cewa, ilaihi yuraddu ilmu sa'a wa ma takhruju min thamaratin min akmamiha wa ma tahmilu min untha wa la tada'u illa bi ilmihi. Wa yawma yunadihim ayna shuraka'i qalu adhannaka ma minna min shahid. A cikin wannan aya, Ubangiji ta'ala yana ba da labarin sa'atu ilmihi ta'ala, faɗin iliminsa, cewa ilimi akwai keɓaɓɓen ilimi wanda Allah subhanahu wata'ala bai sanar da wani ɗan adam su ba. Sannan kuma a cikin wannan ayar, Allah mai girma da ɗaukaka zai ambata mana halin da kafirai wanda suka haɗa Allah da wani a wajen bauta a nan duniya za su kasance a gobe kiyama. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, ilaihi yuraddu ilmu sa'a, ga Allah ne kadai ko gare shi ne kadai ake mayar da sanin lokacin tashin alkiyama. As-sa'a a nan ana nufin tashin alkiyama. To wannan rana da za a yi tashin duniya, to ba wanda ya san wannan ranar a mala'iku, ba wanda ya san wannan ranar a mutane, ba wanda ya san wannan ranar a aljannu, ba wanda ya santa sai Allah mai girma da ɗaukaka shi kadai. Shi yasa a nan ya ce, ilaihi yuraddu ilmu sa'a, gare shi ne kadai ake mayar da ilimin tashin duniya. Shi ya sanya za mu ga a waɗansu lokuta daban-daban an tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam game da tashin duniya, amma manzan Allah bai taɓa faɗin ranar da za a yi ba, domin shi ma Allah bai sanar da shi ba. To kaga wannan wani ilimi ne wanda ba mai wannan ilimin sai Allah shi kadai.
Ilimi ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya keɓance kansa da saninsa shi kaɗai, ba wanda ya san wannan sai Allah mai girma da ɗaukaka. Kaga wannan yana nuna mana faɗin ilimin Allah. To bayan nan sai ya ce wa ma takhruju min thamaratin min akmamiha wa ma tahmilu min untha wala tadau illa bi ilmihi. Wani abu wanda zai ƙara nuna mana girmama da faɗaɗar ilimin Ubangiji ta'ala, Allah ta'ala ya ce wa ma takhruju min thamaratin min akmamiha, babu wasu 'ya'yan itatuwa da suke fitowa daga kwamsansu. 'Ya'yan itatuwa masu kwamso, to babu waɗansu 'ya'ya wanda za su fito daga wannan kwamson na waɗannan itatuwa. Sannan wala tahmilu min untha, haka nan babu wata mace da za ta ɗauki ciki. Mace anan al'untha aka ce, macen mutum ta shiga ciki, macen aljani ma ta shiga, macen dabbobi da ƙwari, duk wata mace mai ɗaukar ciki. To babu wata mace wadda za ta ɗauki ciki, ta mutum ce ko ba ta mutum ba. Wala ta za'u, kuma ba za ta haife wannan cikin ba, illa bi ilmihi, sai da ilimin Allah. Wa ya san wannan ba Allah ba? Duk macen da za ta haihu, ko da macen dabba ce, to ba ta ɗaukar cikin sai da sanin Allah, ba ta haife shi kuma sai da sanin Allah. Namun daji da ke cikin daji ai suna haihuwa, kaga wa ya san ma sun haihu? To amma Allah ya sani. Sannan lokacin da za ta ɗauki cikin, wa yake sani? Ba wanda yake sani, sai dai daga baya a gane wance tana da ciki ko wani abu kamar haka nan. To amma Allah subhanahu wata'ala a iliminsa duk ya san waɗannan abubuwa. Ashe Allah da ke da irin wannan ilimin, to shi ne wanda ya cancanci abota, ba waninsa ba. Wa yawma yunadihim ayna shuraka'i. Sannan a ranar alkiyama, ranar da za a yi kiransu, su kafirai kenan wanda suka haɗa Allah da wani a nan duniya, za a kiraye su a ce musu aina shuraka'i. Allah ya ce musu ina abubuwan da kuke haɗa ni da su a can duniya, suna ina? Ƙalu, maimakon su ce ga su, sai su ce ma Ubangiji azan naka mamin namin shahid. Ya Ubangiji, muna sanar da kai, mamin namin shahid, babu wani ɗaya a cikinmu wanda zai iya zama shaida cewa waɗannan abubuwan abin bauta ne. Ba wai su bauta musu ba ma, a su shaida ma cewa abin bauta ne ba sa iyawa. Kaga a ranar alkiyama za su yi musun ababen da suka bauta mawa ba Allah ba. To kuma a lokacin da za su yi wannan musun sun makara, don ba a dawowa duniya a gyara. Allah ta'ala ya tsare mu.
Amin.
Don haka duk abin da mutum zai yi nisanci shirka, to ya nisance ta. Gama Allah da wani a cikin ibada shine shirka. To duk abin da za ka yi ga cewa baka cika cikin masu shirka ba, ka yi bakin ƙoƙarin ga cewa baka fada cikin shirka ba. Ta yaya ɗan adam zai iya kare kansa daga shirka? Shine ya tashi ya san menene shirka din. Domin da yawa mutane yanzu suna afka ma shirka ba san shirka ba ce ba. Amma idan ka san menene shirka, menene ibada, to nan zai iya gane, nuna maka cewa ai wannan ibada ce ba a yi ma kowa sai Allah, wannan shirka ce, haramun ne a jingina ta ga Allah subhanahu wata'ala. To ta haka sai ga mutum ya iya kiyaye kansa daga fadawa cikin tarkon shirka. Allah ya tsare mu baki ɗaya. Allah ya ce mai gaba, wa dalla anhum.
وضل عنهم ما كانوا يدعون من قبل وظنوا ما لهم من محيص.
Wa dalla anhum ma kanu yad'una min qabl wa zannu ma lahum min mahis. Allah ta'ala ya ce ana cikin wannan wa dalla anhum ma kanu yad'una min qabl, waɗannan abubuwan da suke bauta mawa a nan gidan duniya sai su ɓace musu, sai su ɓace. Ko da sun nemi su gansu ma ba za su gansu ba. Wa zannu, a wannan lokacin ne za su tabbatar malahum min mahis, a wannan ranar ba su da wurin tserewa, ba su da wata matsera, Domin abubuwan ma da suke bauta ma ɗin ba su gansu ba, sun ɓace. To kaga ina za su ce wannan muka bauta ma, ba su gan shi ba. Kaga kenan sun tabbatar cewa a wannan ranar to sai abin da Allah ya yi. Da haka ba su da wata matsera sai su mai da al'amarinsu ga Allah a yadda za a yi da su kenan. Allah ya tsare mu. Kaga mu ƙarshe ya yi muni kenan. Allah ya ce mu la ya samu.
لا يسأم الإنسان من دعاء الخير وإن مسه الشر فيئوس قنوط.
Bayan nan a cikin waɗannan ayoyi da za su zo a nan gaba, Allah mai girma da ɗaukaka zai bayyana wani mummunan hali na ɗan adam na raki da kuma butulci. Akwai shi, akwai raki, sannan akwai butulci, wanda shi ɗan adam galibi a ɗabi'arsa za ga yana nacewa wajen roƙon alkhairi. Idan yana neman lafiya ko yana neman dukiya, to za ga ya nace yana roƙon Allah. Amma idan wani abu na sharri ya same shi, to kuma nan sai ya saurin sallamawa, sai ya yanke ƙauna daga rahamar Ubangiji. To kaga wannan ɗabi'a ce amma ba ta da kyawu. Da haka Allah zai ambace ta a nan don musulmi ya kiyaye kansa daga wannan ɗabi'a. Allah ta'ala ya ce la yas'amul insanu min du'a'il khairi wa in massahu sharru faya'usun qanut. La yas'amul insanu min du'a'il khairi. Allah ya ce shi ɗan adam baya gajiya, baya bijirewa, baya gajiya game da yin addu'a ta alkhairi. Zai nace ya ta yi idan yana neman wani abu a wajen Allah. Idan yana neman wani abu a wajen Allah, ai la yamallu da'iman min du'a'illahi, bai gushewa, bai kosawa daga roƙon Allah mai girma da ɗaukaka. Filgina wal mali wal walad, kamar yana neman dukiya, kamar yana neman wadata, kamar yana neman haihuwa, wa gairi zalika da makamantan wannan. Zai ta shiga yana fita, yana adda, yana kaza, yana kaza, yana kaza, yana roƙo. To wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam. Amma wa in masahu sharru, amma idan wani sharri ya shafe shi, kamar rashin lafiya, kamar talauci, kamar kaza da kaza da kaza, fa ya'usun qanut, nan kuma sai ga ya saurin yankewa daga rahamar Allah. Sai ya ɗauka wannan bala'in da ya taso mai ƙarshen shi kenan, shi zai halakar da shi. Sai yanke ƙauna daga rahamar Allah, sai ya watsar da roƙon Allah ta'ala. To wannan ɗabi'a ce wadda ba a so ga mutum. Abinda ake so ga ɗan adam shine yadda ka roƙi alkhairi, to in sharri ma ya taso, ka mai da hankali kai ta addu'a kana gaya ma Allah har Allah ya yi maka. Sannan kar ka sake ka yanke ƙauna daga rahamar Ubangiji. Duk yadda bala'i ya kai bala'i, duk yadda musiba ta daɗe, to kar mutane su yanke ƙauna daga rahamar Allah. Kullum su dinga jin cewa Allah zai kawo musu mafita daga wannan hali da suke ciki. Wannan ce siffa ta imani. Amma da mutum ya yanke ƙauna ya ce to wannan abu dai shekara da shekaru ana ta fama da shi, ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, to ai wannan abu ma dai ya zami da shi, ai wannan abu sai dai ikon Allah, kawai shi kenan ya tsaya nan. A bai dace ba. A ka tashi kai ta addu'a ba dare ba rana har sai Allah ya yi maka wannan bala'i. Shi yasa duk wata musiba da kuka gani muna gani, to har yanzu muna da yaƙinin cewa Allah zai iya janye mana ita. Har yanzu ba mu yanke ƙauna daga rahamar Allah ba, yasa kullum muke roƙonsa. Kuma mun sani Allah yana karɓo waɗannan addu'o'in ko da ranmu ko ba ranmu, waɗannan musibin sai an waye gari sun zama tarihi. Wannan shine siffa ta imani. Mun fahimta? To sai Allah ya ce mi gaba.
ولئن أذقناه رحمة منا من بعد ضراء مسته ليقولن هذا لي وما أظن الساعة قائمة ولئن رجعت إلى ربي إن لي عنده للحسنى.
Allah ta'ala ya ce wala in azaqnahu rahmatan minna min ba'di darra'a massathu la yaqulanna hadha li wa ma azunnu as-sa'ata qa'imatan wala in ruji'tu ila rabbi inna li indahu lal husna. Fala nuziqanna alladhina kafaru bima amilu. A ba shi ba ne ba. Falan nabbi anna alladhina kafaru bima amilu wala nuziqannahum min azabin galis. Allah ya ce wala in azaqnahu, yana daga cikin ɗabi'un ɗan adam wanda ba su da kyau. Wala in azaqnahu rahmatan minna, Allah ya ce idan muka ɗanɗana masa wata rahama minna daga wurinmu, gina wasihatin, muka wadata shi ko muka ba shi lafiya, min ba'di darra'a masathu, bayan da wani abu na ciwo ya shafe shi, wani abu na bala'i ya shafe shi, shine kamar da can bai da kuɗi, yanzu sai Allah ya bashi kuɗi. Kamar da can yana fama da ciwo, sai Allah ya bashi lafiya. Kaga an masa rahama bayan da cuta ta shafe shi. To galibin ɗan adam idan Allah ya masa haka, idan Allah ya masa haka, abin da yake yi shine sai ka ji shi yana cewa la yaqulanna hadha li, zai ce wannan abin daga gare ni ne, zai ce daga gare shi ne. Kaga can baya lokacin da yana cikin bala'i bai ce daga gare shi ba ne ba, sai yanzu da aka cire masa aka kawo masa rahama sai yana cewa wannan daga gare ni ne. Inda can bai da kuɗi ne, yanzu ya samu kuɗi sai ka je yana cewa kai, ai na iya sana'a kaza, ai na yi ƙoƙari, ai ba dan da na tashi tsaye ba. Kaga yanzu bai jinginawa ga Allah, gawa yake jinginawa? Gare shi yake jinginawa. Ko kuma in baya lafiya ne sai ya samu lafiya, sai ka je yana cewa kai, ai da na tafi Indiya ai ban dawo ba sai da na samu lafiya. Da ka je Indiya baka lafiya a can din, ba Allah ba ne ba. To wannan ɗabi'a ce wadda ba a so daga wajen ɗan adam. In Allah ta'ala ya masa rahama bayan da wani abu na ciwo ya shafe shi, to ya ko ya jingina wannan abin ga Allah, sai kuma ya ce to kaga wannan hazali, wannan daga gare ni ne, ai bi amali, aiki na ne ya jawo haka. Mun fahimta? To idan kau kafiri ne, idan kau kafiri ne, idan wannan duniyar ta buɗe mai ido ya yi kamari, zai ga yanzu ya mafi ƙarfin Allah. Abinda zai dinga cewa wa ma azunnu sa'ata qa'imatan, wannan tashin duniyar ma da ake cewa za a yi, ni yana ganin ma ba za a yi shi ba. Shi abin da zai ɗauka zai dawoma cikin dukiya ko zai dawoma cikin lafiya, ba ma za a yi tashin duniya ba. Wala in ruji'tu ila rabbi, idan kawai har an yi tashin duniyar ma, in aka tayar, in aka mayar da ni zuwa ga Ubangiji, ai kamata qulur rusul, kamar yadda manzanni suke cewa za a koma, in hakan ma ta faru an koma din, sai ya ce inna li inda hulal husna. To yana ganin mu can mu ne yan aljannan ba, saboda shi ma'auninsa a nan duniya yana da shi, da haka a lahira ma zai tashi yana da shi. To kaga wannan kafirci, mun fahimta, wannan kafirci ne, bai dace ba. Allah subhanahu wata'ala sai ya maida musu martani. Allah ya ce falan nabbi annal ladhina kafaru bima amilu, lalle haƙiƙa da sannu a gobe kiyama sai mun ba waɗannan wanda suka zama kafirai sakamakon abin da suka aikata a duniya. Wala nuziqannahum min azabin galis, sannan za mu ɗanɗana musu wata irin azaba matsananciya saboda abin da suka aikata a gidan duniya. Don haka duk lokacin da Allah ya maka ni'ima, to wannan ni'imar ka jingina ta ga Allah, ba ƙoƙarinka ba ne ba. Idan kuma Allah ya jarabce ka da wata musiba, sai daga baya Allah ta'ala ya zo ya yaye maka, to kai itirafi wannan yayewar daga wajen Allah ne. Idan ka jingina ta ga ƙoƙarinka ko ƙwazonka ko dabararka, to ka yi wata ɗabi'a irin ta kafirai. Sannan duk yadda kake jin daɗi a gidan duniya, to kada ka taɓa yin tunani a cikin zuciyarka cewa Allah ba zai ɗaga duniya ba. Wannan jin daɗin zai ƙare.
Za a yi tashin duniya, kowa zai koma ga Allah ya girbi sakamakon abin da ya aikata. To wannan ita ce aƙidar musulunci. Allah ya shirya da mu. Ga wata ɗabi'an nan Allah ya ce mi wa idza an amna alal insani.
وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر فذو دعاء عريض.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wa idza an amna alal insani a'rada wa na'a bi janibihi wa idza massahu sharru fazu du'a'in arid. Allah ya ce wa idza an amna alal insani, idan kuma muka yi wa mutum ni'ima. Nan da aka ce al-insan ana nufin jinsin ɗan adam, jinsin ɗan adam. To idan muka yi masa wata ni'ima, muka yi masa wata ni'ima, a arada anish shukuri, sai ya bijire daga yi ma Allah godiya, sai ya bijire daga yi ma Allah godiya. Wani abi janibihi, sai ya janye jikinsa nesa, ya nesa daga tuna Allah, ya nesa daga halartar wurin da ake tuna Allah ma, saboda me? Ya samu wadata shi yanzu. Wannan ɗabi'a ce ta da yawa daga cikin mutane. Mun fahimta? Idan Allah ya masa ni'ima, na farko dai bai gode ma Allah, sai ya dinga kallon cewa ƙoƙarinsa ne ma ya kawo masa wannan ni'imar. Sannan na biyu, zai janye jikinsa tsaf daga duk wani abu wanda ya shafi al'amarin Ubangiji. Inda can yana zuwa wa'azi, yanzu ma kana ya ganin ya daina zuwa. Inda can yana zuwa ya sallah biyar da shi, yanzu yana iya dainawa. Inda can yana zuwa sallar juma'a, yanzu yana iya dainawa. Inda can yana zuwa karatu makaranta, yanzu yana iya dainawa. Kun fahimta? To wannan ɗabi'a ce ta mutum sai wanda Allah ya tsare. Amma wa idza massahu sharru, idan kuma wani sharri ya tunkaro shi, fa zu du'a'in arid, to kuma ya dinga addu'a, addu'a mai faɗi, ya dinga addu'a ai kasirun mai yawa. Ita addu'a yana bala'i ya same mu, a taimaka mana da addu'a. Sai ya dawo masallaci baya tare, ya dawo masallaci ya tare, amma da ya samu biyan buƙata in ya tsallake shi kenan, ba a ƙara ganin shi. Mun fahimta? To wannan da yawa mutane suna da wannan halin, sai wanda Allah ya tsare, wanda Allah ya kiyaye. To kaga kai yanzu da Allah yake gaya maka ga wata ɗabi'a ta mutane, kamar Allah yana gaya maka ne don kai ka kiyaye kanka. Wata rana ko da Allah ya kawo ma wadata, ya kawo ma arziki, to kar ka manta da Allah, ka gode ma Allah. Sannan duk wata harka ta addinin Allah zo ka kama a yi da kai. Mun fahimci wannan? Allah ya shirya da mu. Sai Allah ya ce mai gaba.
قل أرأيتم إن كان من عند الله ثم كفرتم به من أضل ممن هو في شقاق بعيد.
Na'am, Allah ya ce qul ara'aytum in kana min indillahi thumma kafartum bihi man adallu mimman huwa fi shiqaqin ba'id. Qul, Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, qul lahum, ka ce musu su kafiran Maka, ara'aytum, ku bani labari, in kana min indillahi, idan alƙur'anin nan da na zo da shi daga wurin Allah ne, idan alƙur'anin nan daga wajen Allah ne, kama qultu lakum, kamar yadda na ce muku, summa kafartum bihi, ku kuma sai kuka kafirce ma alƙur'anin nan. Na zo na ce muku daga wajen Allah ne, kun ce ƙarya ne. To idan daga wajen Allah ɗin ne, ya zama abin da nake faɗa haka ɗin ne, kuma haka ɗin ne dama, to yanzu man adallu mimman huwa fi shiqaqin ba'id, to ai ba wanda ya kai bacewar wanda yake cikin saɓani mai nisa anil haqqi da gaskiya. Ma'ana ku kenan.
Inda gaske ne wannan alƙur'anin daga wajen Allah na zo da shi, kuma da gaske ɗin ne daga wajen Allah na zo da shi, to lalle kuna cikin saɓani wanda yake saɓanin mai zurfi ko mai nisan gaske, tunda ku kun yi nesa da alƙur'ani. Da nan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah yana horonsa da ya gaya makafirai cewa alƙur'anin nan fa da suke saɓani da shi, saɓanin yayi nisa, to idan ya zama gaskiya, to sun tabbata cikin saɓani mafi nisa kenan. Kuma shi ne abin da ya kasance ɗin, alƙur'anin gaskiya ne daga wajen Allah, sai ya zamanto sun yi nesa da alƙur'anin. Sai Allah ce mi gaba. Sanurihim.
سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد.
Allah ya ce sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid. Allah mai girma da ɗaukaka yake fada sanurihim ayatina. Allah ce da sannu za mu nuna musu ayoyinmu fil afaq, a cikin nahiyoyi, a ɓangaren duniya daban-daban za mu nuna musu ayoyinmu, in ji Allah. Min futuhil bilad wal qura wa min izharil muslimina alal jababira wal akasira wa ijra'i umurin kharija anil ma'hud khariqatul lil ibad. Wannan ayoyin da Ubangiji ta'ala ce da sannu za mu nuna musu a sasannin duniya, daga cikin ayoyin ya hada da buɗe garuruwa da alƙaryoyi, cin nasarar da musulunci ya dinga yi, a aka dinga cin garuruwa, aya ce wannan. A lokacin manyan ƙasashen duniya wanda kana ya kiransu super power na wannan lokacin, ƙasar Farisa da ƙasar Rum, amma musulunci sai da ya karya su. To kaga wannan karya su ɗin da ya yi aya ce wadda take nuna mi akwai Allah. Wannan nasarar da aka samu da ta hannun wa aka same ta? Hannun Allah aka same ta. To haka manzan Allah ya dinga cin garuruwa. Makka ɗin nan da aka kore shi, sai da ya dawo cinye ta da yaƙi, aya ce. To shine fil afaq ɗin. Wannan duk suna daga cikin ayoyi. Sannan da yadda musulunci zai dinga samun nasara alal jababira, akan manyan ƙasashe da manyan shugabannin kafirci na duniya. Musulunci ya zo yana kama su, yana karyawa, yana shugabantar su. An yi wannan a sasannin duniya daban-daban, shi yasa ya ce fil afaq. Har a nan ƙasar ta mu ai an yi Dan Fodiyo ko? Dan Fodiyo ya zo, ka duba ga Dan Fodiyo, ko makaman kirki ba su da shi, sanduna ne yawanci. Amma sarakunan Hausawa a lokacin suna da manyan makamai irin na lokacin, suna da wakan hawa, amma a haka Dan Fodiyo ya dinga bin su ɗaya bayan ɗaya, yana mamaye su, sai da ya mamaye ƙasar Hausa duka. Ya kori sarakunan Hausawa na wancan lokacin, ya ɗora sarakunansa musulmai masu imani wanda suka wakilce shi. Wannan aya ce shi ma yana shine fil afaq din. To kuma irin waɗannan ayoyin za su yi ta bayyana daga nan har zuwa tashin duniya. Sannan yana daga cikin irin waɗannan ayoyin al'amura wanda za su dinga faruwa wanda sun saba ma al'ada. Wani abu ya zo ya faru ba a taɓa yinsa ba, ba a taɓa ganin irinsa ba a duniya. To yana cikin ayoyin da Allah ta'ala yake cewa da sannu za mu nuna su. Sai Allah ya ce wa fi anfusihim, har akan su kafiran za mu nuna masa aya. Shi ne Malam Abubakar Gumi ce ayar da aka nuna makafirai ɗin su na Makka akwai fathu Makka. Fathu Makka, buɗe Makka da aka zo aka yi, aya ce aka nuna akan kansu. Allah ya ce haka za mu dinga nuna musu waɗannan ayoyin hatta ya tabayyana lahum, har sai ya bayyana gare su ƙuru-ƙuru, Annahu alhaqqu, cewa wannan alqur'anin gaskiya ne. Har sai sun gamsu, sun fahimci cewa har ya bayyana gare su cewa wannan alqur'anin gaskiya ne. Idan ka kalli da'awar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin shekara 23, manzan Allah shi kaɗai ya fara da'awar nan. Shi kaɗai ya fito ya ce ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Yau sai wannan ya zo ya ce shi ma ya ji ya yadda, gobe wannan ya zo ya ji ya yadda. Da haka aka fara da'awar nan. Kai, wannan da'awar in ba ta Allah ba ce ba, ai da tun kafin ta je ko ina an danne ta, an murƙushe ta. Amma kafiran Makka suka rasa yadda za su yi da ita. Waɗanda suka musulunta ɗin masu rauni a kama su a dinga azabtar da su, amma bai sa sun daina ba. Ashe kaga wannan duk ayoyi ne wanda suke nuna mana cewa alƙur'anin nan gaskiya ne, Allah ne ya zo ya aiko da shi. Sai Allah ta'ala ya ce awalam yakfi bi rabbika, shin yanzu bai isa ba zama aya cewa Ubangijinka shine wanda ya cancanci abauta masa, duk ba ma waɗannan ba, annahu, cewa shi Allah, ala kulli shay'in shahid, akan komai Allah mai shaida ne. Wannan kadai bai isa ba? Dukkan ma aji waɗancan, wannan kadai bai isa ya nuna mutane cewa Allah shine wanda ya cancanci abota masa ba, cewa shi Allah ta'ala akan komai shahidun, mai shaida ne? Allah ya ƙara mana imani. Summa khatama sura bimashtamala ala madmuniha faqala. Sai Allah ta'ala zai kulla wannan surai ta hanyar ambata abin da surar ta tattaro a dunkule. Allah ya ce mi?
ألا إنهم في مرية من لقاء ربهم، ألا إنه بكل شيء محيط.
Allah ya ce ala innahum fi miryatin min liqa'i rabbihim, ala innahu bi kulli shay'in muhit. Ala innahum fi miryatin. Ubangiji ta'ala ya ce ku saurara, innahum, lalle su kafiran Makka da sauran kafiran duniya, fi miryatin, suna cikin shakku, min liqa'i rabbihim, game da haɗuwa da Ubangiji a ranar alkiyama. Suna inkari kenan, ba su yadda ba cewa Allah ta'ala zai tayar da mutane gobe kiyama ya musu hisabi, suna inkarin hakan. Sai Allah ce ala, ku saurara, innahu, shi Allah, bi kulli shay'in muhit, game da komai to Allah ya kewaye shi da iliminsa. Ai ilman, ya kewaye shi da iliminsa, sannan kuma ya kaddara shi. Da haka lalle shakkun nan da suke yi ba gaskiya ba ne ba, kuma Allah ta'ala zai tattara su gobe kiyama. Fayujazihim ala qadri a'malihim, yema kowa sakayya akan gwargwadon aikinsa. Mun fahimta? Wannan shine abin da sura ta tattaro, aka yi summarizing din shi ne cikin aya guda. Ai labari biyu ne sura take badawa, su ne suka mamaye. Kafiran Makka ba su yadda za a yi tashin duniya ba, Allah shi kuma yana tabbatar da me za a yi tashin duniya. Shikenan, kaga su ne kuma Allah ya ce suna shakku, to kuma Allah ya kewaye iliminsa da komai, da haka za a yi tashin duniya ɗin nan. Mun fahimta? Da haka tashin duniya gaskiya ne, kowa sai ya shirya, amma yana nan zuwa. Shi ya sanya sau da yawa idan an tambayi manzan Allah yaushe za a yi tashin duniya, manzan Allah bai ba da amsa, sai dai ce mi ka shirya mata, mi ka tanadan mata. Ita ba wai sanin lokacinta ne ke da muhimmanci ba. Menene ke da muhimmanci? Shirya mata. Ka fara shiri ko sai nan gaba? Da ka fara shirya mata ɗin, dami dami ka shirya mata zuwa yanzu? To yana da kyau mu zauna cikin shiri, domin mutuwa kowane lokaci tana iya zuwa. Allah ya sa mu cika da imani. Wannan kuma shine ƙarshen wannan sura mai albarka, Suratul Fussilat. Idan Allah ya kai mu gobe, insha Allah ta'ala, za mu tashi a cikin sura ta gabanta, ita ce Suratul Shura, insha Allah ta'ala. Abinda muka karanta na daidai cikin wannan sura mai albarka, Allah ya ba mu ladan gabaki ɗaya. Inda kuma muka yi kuskure, Allah ya nuna mana kuma ya ba mu ikon gyarawa. Allah ta'ala ya sa wannan sura Ta zama hujja gare mu, kar ta zama hujja a kanmu. Insha Allah ta'ala, idan Allah ya kai mu gobe, sai mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Na'am. Na'am. Na'am, eh. Mun yi addu'a tun jiya. Eh, an gaya min tun jiya, kuma mun yi addu'a insha Allah ta'ala. Kuma muna ƙara yin addu'a Allah ta'ala ya tona asirin wanda suka yi wannan abu, ya mai da.